Studio Libiri, l'unique dans son
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya da yabo da jinjina sun tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ganin damarsa da ikonsa da kaddatawarsa ya ba mu dama ya kaddarta halartar mu ɗaya daga cikin wajaje ko a cikin wannan zaure mai albarka wanda muke tattaunawa dangance da abin da ya shafi ko abin da ya danganci sha'anin addinin mu na musulunci. Hakika mu dukanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne don bauta, don mu yi mai bauta kuma mu kaɗaita shi shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba a cikin bauta kuma a cikin abin da ya shafi al'amura na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar shi addinin musulunci daga gani, addini ne wanda suke da tsari kuma suke da dokoki, kuma bayan haka kuma addini ne wanda ya zo mana da dukkan bayanai da ya gabata na sauran addinai da sarwa abubuwa wanda ya zamanto na shubha da wanda ya kama da suwa, in ma na rikitutuka ne a cikin addinai, kuma da wasu abubuwa wanda musulunci ya haramta ko ya yi hani a kan shi, ko musulunci ya yi ƙoƙari ya fahimtar da muwa, ya yi mana bayani makirce-makircen Yahudawa da Nasaru da suke yi a kan musulunci. Da saboda kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani cewa a cikin Alkur'ani, shi Yahudu da Nasara da ka gani, Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'u millatuhum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana walan hal abada Yahudu da Nasara ba za su yarda da kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba za ku yarda da ku ba ku al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tattabi'u millatuhum, sai in kun bi hanyar su, ko sai in kun bi hanyar su. Malaman tafsiri suka bayani suka ce ai sai in sun zare ku daga cikin musulunci, sai sun amshe muku musuluncin ku, imanin ku kai. Kuma kamar yadda malamai suka ba da bayanai da yawa a cikin littafai wanda suka gabata, wanda shi na ɗaya daga cikin makircin Yahudawa da Nasaru wanda suke yi akan musulmai da saboda su hidda su akan milla ko su hidda su akan musulunci. Na farko akwai salloli wanda suka kama da 31 December da 31 December da le 25 December, suna ɗaya daga cikin salloli wanda musulmai da yawa daga cikinsu suna biyar Yahudawa da Nasaru sun koko suna taimaka ma Yahudawa da Nasaru don saboda cimma manufarsu wadda suke yi a kan musulunci. Kaga mu mutane na ɗauka cewa 31 December ko le 25 December kama ibada ce wadda ta kai ɗai daga ciki salloli, amma ka gani daga cikin musulmai suke majuna barka ko suke yin majuna abin da kyauta ko kyauta ko ba da wani abu daga cikin hannunsu don saboda su nuna cewa wani cikinsu. Musan cewa a musulunci muna da idi guda biyu ne: idi na ƙaramar sallah lokacin da aka ƙare azumi, da idi na babbar sallah. Wanga idi su ne waɗanda musulunci ya sanar da muwa, su ne salloli guda biyu wanda musulunci ya yi umarnin musulmai su raya su kuma su sallace su. Amma duk wata sallah wadda ta saba ma waɗannan abubuwa, wannan idi guda biyu, dukkan wani abu ne bid'a ce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani da wannan. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, ruwaya wadda take mana bani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha fa huwa raddun. Kaga wannan ruwaya ce ta hadisi wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya yi ƙoƙarin kirkiro wani abu ko ya ƙoƙarin haddasa wani abu a cikin wannan addini, a cikin al'amuran addini, Allah zai maida mutum aikin shi da yayi. Kenan kaga Allah zai maida mutum aikin shi. Kaga kuma a cikin wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shike cewa na cikin wata ruwaya Man ahdasa fi amrina laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda yayi wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, Allah ya ce zai mayar da mutum ayyukan shi wajen da yake aika. Kenan kaga baya da wani sakamako a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kenan kaga ya kamata mu musulmai mu shiga a cikin tatayinmu, mu shiga mu dawo a cikin tunaninmu na musulunci, mu dawo da karantarwa ta musulunci, don saboda mu tashi mu karatu, mu san cewa kuma Yahuda da Annasaru da kuka gani, je da kaga ba Yahude na son ka, wallahi da kaga ba Yahude na son ka 100%, to wallahi ka ya san da ya hidda ka daga cikin musulunci, ya hidda ka daga cikin musulunci. Tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna hani, matuƙar hani, cewa kada mu bi Yahuda da Nasara, don saboda Yahuda da Nasara makiyanmu ne, kuma makiyanmu ne, kuma ba su da amana. Yadda kaga mutane na ɗauka cewa wai ba Yahude ko ba Nasari suna da amana, a'a, ba Yahude da Nasari ba shi da amana. Wanda ya ci amana Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci shi, balai kai dan adam wanda cin amana ka wannan za ta zama mai kamar farilla ma wajibi. Kenan ya kamata mu kiyaye. Da saboda haka ne manzon Allah aya take yi muna bayani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Duk wanda ya kama da wasu mutane, wannan zai shina ciki daga ciki. At-tashabbuhu, malamai sun yi bayani akan cewa menene ake cewa kama koyi. Wai ba wai dan kasa riga ba, kasa kama a ce kasa riga wannan, kasa chemise da wando pantalon, shine da cewa kai tashabbuhu da Yahudu da Nasara. At-tashabbuhu da Yahudu da Nasara shine a cikin ibada kana bin su sahu biskan sahu, kamar yadda 31 December ɗin 31 December ba sallah ce ba, inda mutane sun san cewa asali menene ake cewa 31 December kuma da le 25 December, da ba su sallaci wannan salloli ba, ba da su yi murna ba, sai su yi bakin ciki. Suna cewa le 25 December, asalin histoire kin le 25 December, tarihin le 25 December shi na nuna cewa lokacin da an ka ayi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, cewa shi wanda suke ikirarin cewa shi Allah ne. Bayan haka kuma suna maimaita sallah jin daɗin sunan Annabi Isa alaihi salatu wassalam le 31 December. Kenan kun ga suna ikirarin cewa Allah ne. Lokacin da zaka samu lokacin da ake kawo wa ɗan jariri ɗan ƙarami lokacin le 25, kuma aka zo le 31, kuma sai a ƙara kawo wannan jariri a nuna a ce gashi ya girma. Kaga wannan duka shi na daga cikin izgili na musulunci. Shi yasa ma daga cikin hani da aka yi na maulidi, yana daga cikin koyi ne da Yahuda da Nasaru, saboda su sun kasance suna da sallolin da suke yi, suke kirkira da game da annabawansu, da suka ƙoƙari suka zaka suka raba musulunci ne, saboda mutane su riƙa raya wannan aiwuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan su ji daɗi kuma su samu buƙatar da suke so. Kaga kenan shi yasa ake mana hani da cewa mu nisanci Yahuda da Nasaru. In ka diba cikin Iqtida'u Siratal Mustaqim na bayani akan cewa dukkan wanda ya sunnanta wata sunna wadda ba sunna ce ba ta musulunci, ko sunna ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ita, kuma wadda sunna nan ta Yahuda ce da Nasaru, ko sunna ce wadda ya zamanto ta bata addini, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani, ko Ibn Taymiyyah ya bayani akan cewa wannan mutum ya kirkiro wata sunna ce ta jahilai, sunna ce kuma ta shedanu, kuma sunna ce ta makiya addini. Kenan mu nisanci sallar 31 Desambar, ba sallah ce wadda musulmi ya kamata ya yi fitanta ba, ko ya ji daɗin cewa zai yi kyauta sura da yan uwansa musulmi. Kenan mu kiyaye, addinin mu ya muna hani, matuƙar hani, matsanancin hani. Kenan ya kamata mu hannu daga sallah 31 Desambar. Kenan sallar 31 Desambar ba sallah ce wanda musulmi ya kamata ya raya ba. Balma wancan salloli guda biyu wanda musulunci ya muna umarni mu raya su, shine sallah karama da sallah babba, su ne kamata mu raya mu ji daɗi a kansu. Amma 31 Desambar ba sallah ce ta musulmai ba, sallah ce ta Kiristoci da Nasaru. Kenan ya kamata mu kiyaye, mu hannu, mu tsoro, dan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan saboda dukkan manzon Allah ya muna hani akan wanga. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake mana bayani a cikin Alqur'ani, yake cewa: "Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim." Allah subhanahu wataala ya ce ku ji musu tsoro wa'annan wa'anda ke saba mu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kenan duk wanda ya kasance shi na saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai biyo baya shine an tusibuhum fitina, sai wata fitina ta faɗo ma waɗannan mutane ko waɗannan al'umma, aw yusibuhum azabun alim, ko wata azaba mai radadi ta zo ta faɗa ma wasu al'umma wanda ke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna hani kada mu kamu Yahudawa da Nasaru masoya, kuma kada mu kama su cewa kamar mutane ne wanda ya kamata mu yi koyi da suwa. Kaga sai muka watsi da wannan bayanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muna. Kenan kaga kamar mun saba mu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kenan kaga shi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke sababa fitinar da ake saurin samu ko hatsarin da a cikin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na ɗaya daga cikin fitina sai ta yaɗu da yawa, fitina na imma na talauci, imma na jarabobi da yawa, na cutuka, ciwo ciwo kala kala, aw yusibuhum azabun alim, ko azaba mai radadi ta samu mutum a ranar tashin kiyama. Kenan ya kamata mu kiyaye, mu ƙoƙari mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan saboda shine Allah subhanahu wataala ya izo mana mu koyi shiriya gare shi, mu koyi da shiya. Dan saboda Allah subhanahu wataala ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasanan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera." Manzo Allah ya ce, Allah subhanahu wataala yake faɗa mana cikin Alƙur'ani, yake cewa haƙiƙa tabbat kuna da abin koyi kyakkyawa a cikin rayuwa ko a cikin al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba kowa ya san cewa a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin koyi mai kyau a cikin rayuwar shi, a cikin al'amuran shi, sai wanda ya yi imani da Allah subhanahu wataala, ya yi imani da cewa ranar tashin kiyama Allah za ya tada shi ranar tashin kiyama ya tambaye shi game da ayyukan da ya kasance shi na aikatawa, kuma ya zakara Allah kasiran, kuma ya kasance shi na ambaton Allah subhanahu wa ta'ala mai yawa, kuma shi na cikin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ta saboda duk ayyukan da za ka yi, idan ya saba ma karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai yi mutaba'a da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aiki Allah subhanahu wa ta'ala baya da buƙatar shi. Shi na ɗaya daga cikin sharuɗan karɓar ayyukan bayu, sai in ya zamanto akwai ikhlasi da niyya ta ƙwarai a cikin bautar wannan abu. Bayan haka kuma ya kasance kayi abun mutaba'a da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi, ko ya umarni da shi, ko ya ga ana yi bai yi magana akan shi ba. A uku sallah wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani da cewa kada mu koyi da Yahuda da Nasara, kada mu koyi da Yahuda da Nasara. Hatta ma Allah subhanahu wataala wanda ya halice mu, wanda muke bauta ma, ya muna hani, ya tsoratar da mu da game da al'amuran Yahuda da Nasara. Ba su son mu, ba su son mu, ba su son mu kwata kwata, ba su son mu da addini. Suna son nasu ƙwace ma imaninka, su sanya ma bid'a da sabon Allah, don saboda suna jin bakin cikin cewa ba su kasance musulmai ba. Kenan kada mu bi Yahudu da Nasara, mu kiyaye. Kenan sallar 31 Disambar ba sallar ce wadda musulmi ya kamata ba ya yi fitanta don saboda ya ji daɗi ko don wani abu. Mu kiyaye. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane, kuma inda muka yi kuskure muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna, kuma ya mantar da shi a cikin zukatan waɗanda za su saurara. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Studio Libiri, l'unique dans son domaine.